Kadiya ‘yan zane, ni na shehu ma ya waƙa turan kuɗi waya ta ba zafi.
Kan jakin ƙarfin nono malumfashi. Alisa ma ta Alisa ta ma ta rinka gidan nan.
A mun yi rashin gwamna, gaishe kaɗan Kanan Dabo ya kau. Ake an yi rashin gwamna da tijo ɗan Kanan Dabo.
Kanan Abdullahi Wase kenan.
Allah ka ji kan Audu mai sun mu.
Kanan Abdullahi Wase Allah shi
Allah shi sanya ya huta, Allah Shi bai hutu ba, dama ka ba shi ranka ya huta.
Wane mutum mala? Shi ya fi sauƙi.
Shata a fil azal tarihi, Turawa suna riƙo mu da mulki, Shata na bulki duke waga, kai yanzu a zo a ja da tijo, mai janki ya wuya ta haushi, tsaya yanzu za na ɗan tarihi, tarihi kalilatan zan ba da.
Na'am. Lokacin mulkin mallaka nan malam. A yanzu mun bar wannan layin. Najeriya wuyan ta riga ya ƙarfi. Na'am. Eh,
A lokacin ƙasashen namu, mulkin mallaka yanzu an daina, saburi ni aka ba, Shata ya ba ka lambar waƙa, sannan ga mazanmu yau sai zauna, waje guda ruba ɗona yola, waje guda Tafawa Balewa, ga Aminu Kano da Tijo, duk gashi sun wuce sun faɗi, Shata ya kama kambun waƙa, kuma yanzu sai tafiya da ta kama, sojoji suka riko mana mulki, Azikiwe a lokacin da ya dana, ya san na bulki rumbun waƙa, daga nan ya aje shi ya yi rita, yara samari in kun gane, ko da lokaci a yau bai kai ba, da na ɗan taɓo abin tarihi, bari ko da babu abin tarihi, daga nan ya kubu gawan ya ɗana, Shata na bulki ya ɗau lamba, dubi tsawon ya kubu gawan kan mulki, Shata ya ba shi lamban waƙa, Olusegun samari ma ya kama, Shata ya ba shi lamban waƙa, kuma daga nan ya sauka ya yi ritaya, sai Shagari ya riko kan aiki, kuma Shata na bulki din na waƙa, daga nan ma ya ƙara lamban waƙa, sai da ya sauka ya aje ya huta, sai Buhari ya zo ya yi mulki, baba na daura ɗan Fulani jiki, da ya kama ya bai wa Shata lamba, kuma Shata na bulki din ya ɗauka, ko da Buhari ya aje ya huta, sai baban gida na Sani Abacha, kuma baban gida ya hauka mulki, ya daɗa ma wa baba girman waƙa, da ya sauka shoni kan ya ɗana, wannan bai aje ba yayi rita, duka ya san na bulkirin waƙa, yanzu Sani baba na wa Abacha, shi ne ke riƙo mijin Maryama, kuma ya san na bulkirin waƙa, kuma wa za a ce da Shata mamma, in dai na wajen fage gun waƙa, in dai mun iso muna kanta mu, daga mun gan shi dole ne ma duka, gaishe ka baba sarkin waƙa ka na yaro.
eh, har yanzu ina malam. Eh, ya ce wannan gata. Na'am. Alhaji Rima ya nuna malam. Allahu akbar na gwamba da tijo. Allah ya kansu malam. Eh, na'am. Dole. Ka ji uban hajji kenan malam. Kawai muna Muhammadu Garkuwa. Ai waƙa ta haife ka. Kai ma ka haife ka shi ma ya taba. Ka ba shi lambar shi ma malam. Na'am. Haka dai malam. Wannan duk an dama da su malam. Eh. Tabbata birnin Shehu. Na'am. Ya ake Muhammadu. Na'am. Eh, ɗan daura ba. Dole kulli biri kado. Suna nan yanzu ma da su ake goga malam. Na'am. Na'am. Eh, Niger. Muna can birnin Mina. Eh, eh, bai rabe mai jin daɗi. Ya ɗan taba shi ma. Dole. Alhaji Sani Abacha. Wannan ya zama dole. Ya hana tura kuma su shigo su yi abin da suke so a ƙasar nan malam. Wane mutum? Eh, dole. Eh, ɗan duka malam.
In ban da Shata mamma, waye zai ishe ka ba shi da waƙa, babu kalangu gurin shi bayan aiki.
Ya ga Muhammadu Garkuwa. Duk ba ko ɗaya.
Daga ya ce da kai salamu alaikum, sai ka ji yaro ya ce ashe Shata ne, ka ga ɗingun jikin ka kai ya canza, ya ka ya ce da kai a yau za a tashi, ɗibi kuɗi ka ba shi kai na gode mai Shata ne.
Waƙa ta zo. Kowa ya san shi. Na. Yu'ai ya fi sauƙi.
Kwabta.